يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي فسسه بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي ولكني أخاف أن تنافسوا فيها.
Haƙiƙa ni in ji ma'aikin Allah, ina rantse muku da Allah, ba na je muku tsoron ku shirkanta da Allah a bayana, amma abin da nake je muku tsoro, ku dinga karafkiyar kwaɗayin duniya da tarkacenta. Shi ne abin da nake je muku tsoro. Wannan ba shi ne abin da muke ciki ba yanzu?
Shine.
Duk mai lalata musulmi daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, wannan abin da ya je mana tsoron duniya da tarkacenta.
وأن
To ma'aikin Allah ya shaidi al'ummarsa cewa al'ummarsa, kunzumin al'ummarsa ba za ta haɗu a kan shirka ba a bayansa. Amma abin da ya je mana tsoro, al'ummarsa za ta runguza a bayansa zuwa ga kwaɗayin duniya da abin duniya. Kuma wannan shine haƙiƙar abin da al'umma take a kansa.
وأن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه.
An ruwaito ga sayyidina Abdullahi dan Amru dan Asi, Allah ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أنا محمد النبي الأمي.
Ma'aikin Allah yana tahaddusi da nemar Ubangiji tabaraka ta'ala, yana cewa ni ne Muhammadu, annabi mai taƙama da wahayi.
نعم.
Annabi mai taƙama da wahayi.
نعم.
Ba annabi wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba.
نعم.
Ai shine wanda arzikinsa ma duk wanda ya iya karatu ya iya rubutu ɗin ya iya karatun da rubutun.
Gaskiya.
Da haka shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ba wai ma ya iya karatu da rubutu ba ne, shi ya koyar da masu karatun da rubutun karatun da rubutun. Wannan shi ne nassin Alƙur'ani, shi ne nassin sunna ingantacciya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ga addu'a da Sayyidina Ibrahim yake wacce za mu zo a gaba, yana cewa ni ne addu'a ko ansuwar addu'ar kakana Annabi Ibrahim. Rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya roƙa, yana roƙon Allah ya fito da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Rabbana ba'ath fihim rasulan minhum. Daga muhimman mumayyizatu nasa, abu na farko, yatlu alaihimu ayatika, manzo wanda zai dinga karanto musu ayoyinka. Kaga ya iya karatu kenan.
Na'am.
Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kuma ya sanashe su, ya koya musu rubutu da azanci.
Na'am.
Tarjumanin Qur'ani sai na Ibnu Abbas.
Na'am. Na'am.
Wa yu'allimuhum alkitaba, malamai sun yi saɓani me Allah yake nufi da yu'allimuhum alkitaba, saboda in ka ce alqur'ani dai, to yatlu alaihim ayatika fa menene wannan ayatukan in ba qur'ani ba?
Shine.
To in ka yadda yatlu alaihim ayatika alqur'ani ne, to yaya wa yu'allimuhumul kitaba zai sake zama alqur'ani?
Ba zai zama.
Ba zai ya zama yatlu alaihim ayatika a ce alqur'ani kenan, sannan kuma a sake zuwa wa yu'allimuhumul kitaba, sannan a sake ce alqur'ani. Wannan ya zama gwaranci. Alqur'ani ko bilisanin arabiyyin mubinin. Alqur'ani ba bagwaran littafi ba ne.
Littafi ne wanda Allah ya zarangwana a cikinsa, wanda wannan gwaninta tasa tana daga fuskokin gajiyarwarsa ga bayi. Abin dariya, nan da sati guda wani ya turo min wani taɓaɓɓe, wai ya haƙiƙice shi nan, wai sukan Alƙur'ani yake, shi sai ya tabbatar da cewa Alƙur'ani babu wata gwaninta a ciki, bai kuma gagari a zo da irinsa ba. To irin wannan shashashan ma bai ma kamata mutum ya waiwaye shi ba, bari har a ce za a ba da ba shashasha ba ne, da wanda za a yi waiwaya ne a ba shi ansa. Abu guda kurin zai mana, ba mu san duk wani surutu da zai zo da shi, kawo naka ƙur'ani, shikenan an gama magana. Zo da naka, a za a iya, bai gagara ba, to zo da shi, an magana an gama.
kawo magana,
Amma ka tashi kai ta wani surun bahana, wata surun bahana, ka jawo nasoshi ma baka iya ba, larabcin baka san shi ba, ba abin da ka fahimta, matsayin dan firamare ma baka zama, kai ne zaka zo kana magana akan Alƙur'ani. To don haka Alƙur'ani salo ne wanda Allah ya gwada zarangwana a cikinsa, ba zai a samu irin wannan ba. Allah ya ce ya tulu alaihimu ayatika, manzan da zai dinga karanto musu ayoyinka, a ce nami ayoyin Alƙur'ani. Sannan kuma ya sake cewa wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya sanar da su Alƙur'ani. To me bambancin ya tulu alaihim ayatika da kuma yu'allimuhumul kitaba? Idan kowanne ka ce Alƙur'ani, me kenan? Ya zama tahsilul hasili, wanda a zancen masu hankali ba a samun irin wannan, bare zancen Rabbul Izzati. Wal hikmata, yake kuma koyar da su azanci, sunna kenan ta Sayyidina Rasulullahi. To da haka abin da nasa Alƙur'ani yake faɗa, shi Sayyidina Rasulullahi a me ma koya wa al'umma ne alkitaba, rubutu. Da haka Ibnu Abbasin tarjumar Alƙur'ani, da haka ya fassarta wannan aya, yatlu alaihim ayatika alqur'ani, yu'allimuhum alkitaba, ya ce ya koya musu rubutu. To wanda bai iya baya zai koyar da waninsa? Ko ka ce a ai sawa yayi, wasu yake sawa. Eh, mun ji ya sa wasu, amma ya sa a koya wasu, shi yana nan yana zaune bai iya ba kuma bai koya ba. In alkhairi ne a iya rubutun, ya sa a koyar da wasu a halin da shi bai iya ba kuma bai ƙoƙarin ya koya ba shi, wani abu ba zai hankaltu ba. Wannan abu ƙara kenan. A Ali Imran za mu ji kuma Allah tabaraka ta'ala yana faɗa, ya amsa wannan addu'a ta Sayyidina Ibrahim: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da rantsuwa Allah yana cewa yayi baiwa a bisa mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan, yayin da ya aiko manzo cikin su, min anfusihim, daga jinsin su bil adama, ba daga jinsin mala'iku ba, ba daga wani jinsi na daban ba, a jinsin ɗan adam. Yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanto musu ayoyin Allah. Me kenan yake karanto musu? Alqur'ani. Wa yuzakkihim, yake tsarkake su zahiran wa batina. Sufanci kenan. Wasu jahilai wai su ba za su yadda akwai sufanci Alqur'ani ba sai sun ji an ce Qadiriyya, sai ka jawo ayar da aka ambaci Qadiriyya, ko ka jawo ayar da aka ambaci Tijjaniya, ko ka jawo ayar da aka ambaci Shazaliya ko Arusiya ko Naqshbandiya ko Nasiriya, wai sai a sanan ne suka je an ambaci ɗariƙa. To ko za ka jawo ayar da ta faɗi tafsiri, ko ayar da ta faɗi nahau, ko ayar da ta faɗi usulul fiqh, ko ayar da ta faɗi musallahu hadisi? Duk ilimin musulunci ba wanda kake neman sai ka ji sunansa ɓalo-ɓalo a cikin Alƙur'ani sai sufanci. To wani ilimi ne na musulunci Alƙur'ani ambace shi ɓalo-ɓalo? Bare ka nemi sai ka ji sunan sufanci, ko sai ka ji sunan Ƙadiriya, ko sai ka ji sunan Shazaliya, ko sai ka ji sunan Sammaniya, sannan za ka yadda sufanci Alƙur'ani ya zo. Inda duk ka ji wa zakihim ba shi da wata fassara illa sufanci.
Wa yuzakkihim. Saboda shi Ubangiji ba zahiri kurin na bayi yake nema su bauta masa a zahiri ba, a da zahirinsu da baɗininsu yake neman su bauta masa. Duk ibadar da za ka yi wa Allah ya zama kurin nasibinka a cikin ibadar zahiri ne. Yanzu in sallah ce ka tsaya kurin tsaya za ka yi ƙiƙam, ka karanto abin da za ka karanto ba tare da zuciyarka tana hangen, tana karantar abin da kake karanta akan harshen naka ba. Ka surmanya ka tafi kai ruku'i, ka ɗago, ka surmanya ka tafi kai sujjada, ka zauna har ka zo kai tahiya, ka ce assalamu alaikum. To muddin wannan ayyukan kai a wajen Allah ba kai sallah ba, sai ka yi sallar wanda a wajen faƙihai ka yi sallah in kai haka. Amma a wajen Allah sallar faƙihai ita kaɗai ba sallah ba ce, sai sallar da ta haɗa tsakanin fiƙihu da tasawuf, sallar da kana yin ta ne da zahirinka da baɗininka, wannan ita ce sallah. Shi yasa a kullum Ubangiji ba sallar kai tsaye ke cewa a yi ba, wato iqama. Allah baya cewa sallu in ya tashi umarnin da mi sallah, aqimus salata yake cewa, aqimus salata, saboda ya nuna cewa sallah tana da wasu tanade-tanade, tana da wasu tsarauce-tsarauce wanda ba su lungudin ɗin zahirin sigogin sallah yake nema ba, sai sallar da ta cika waɗannan sharuɗa, ta cika waɗannan ladubba, ita ce sallar da yake nema da gare mu. Don haka a kullum zaka ji cewa ke aqimus salata, aqimus salata, aqimus salata. To laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da aka yatlu alaihim ayatihi shine alqur'ani, yana karanto wa al'ummarsa alqur'ani. Yu'allimuhum alkitaba kuma kamar da Ibnu Abbas ya faɗa, wanda shi ya canka a cikin dukkanin fassarorin da masu fassara suka yi wannan aya, fassara sayyidina Ibnu Abbas ita ce ingantacciya, ita ce za ta dace da siyaki na alqur'ani, ita za ta dace da fasaha da balaga da bayani na alqur'ani. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana koyar da su alkhatta, rubutu. To wannan gashi nan har wayo a cikin suratul juma'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Suratul juma'a. Shine sarkin da ya aiko manzo a cikin al'ummar da bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba. Ɗayan fassarori kenan. In kaga dama kuma ka ɗau wata fassarar, shine sarkin da ya aiko manzo a cikin al'ummar da asalinta take zaune a cikin ƙwaryar birnin Makka, wato al'ummar Ummul Qura, birnin Makka kenan, Ummul Qura. Wato ya aiko manzo a cikin al'ummar da take zaune a Ummul Qura. To in za ka yi nisba zuwa Ummul Qura a larabce, ummiyu za ka ce. Mazaunin Ummul Qura in za a yi nisba a kira shi, to za a ce masa ummiyu ne. In kuma za ka yi jam'in ummiyu sai ka ce ummiyuna. To don haka zai iya ɗaukan wannan, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, wato as-sakinina fi ummil qura, mazauna uwar birane, uwar garuruwa. Wani gari ne wannan? Birnin Makka. To shine sarkin da ya aiko manzo a cikin mutanen Makka. In kaga dama ka fassara a haka, an fassara da haka. In kuma kaga dama ka ce ba asa fil ummiyina, ya aiko a cikin al'ummar da a gabaninsa bata iya karatu da rubutu ba. Su waye wannan al'umma? Larabawa. Minhum, daga cikinsu, daga jimlarsu su waɗannan ummiyuna. Wato da haka a nan shi ana kiransa da annabiyul ummiyu, ba dan cewa ummiyancin sifa ce keɓantacciya da shi ba. In ka ɗauke shi da ɗayan waɗannan fuskoki, idan ka ɗauka ana nufin ummiyu da ma'anar rashin iya karatu da rubutu, to.
To an kira shi ummiyu ne ba dan shi akan kansa bai iya karatu da rubutu ba, an kira shi ummiyu saboda an fito da shi daga cikin al'ummar da take ummiya. Da haka saboda Allah ya kira shi ya ce ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, wato minal ummiyina, wa in kana huwa fi nafsihi laysa ummiya lakinnahu minal ummiyina. To dan haka inganta shi ma a nisba a danganta shi zuwa ga wannan al'umma da Allah ya fito da shi daga cikinsu, a kira shi da ummiyi. Saboda me? Saboda al'ummar da ya fito a cikinta ummiya ce, saboda an fito da shi daga cikin ummiyuna. To dan haka nisbarsa za ta tashi ummiyu, komai gwanintarsa ta rubutu kuwa, komai gwanintarsa ta iya karatu. A larabce za a iya kiransa da haka, tunda al'ummar da ya bayyana a cikinsu ummiya ce. Wato in an kira shi da annabiyul ummiyu, wato ana nufin ba annabin da bai iya karatu ko bai iya rubutu ba, a annabin da Allah ya fito da shi daga cikin waɗanda ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummar da ba ta iya karatu ba, ba ta iya rubutu ba. Amin. Da haka malam yake cewa annabi mai takama da wahayi, annabi mai takama da wahayi. Amma ba abu ne kyakkyawa ba a sakarwa manzo Allah cewa bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Ai shi yafi kowa iya karatu, yafi kowa iya rubutu, tunda shi yafi kowa ilimi. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. To waye ya ce muku daga jumlar abin da Allah yake cewa 'allamaka ma lam takun ta'lamu babu karatu babu rubutu? Ai shine abin farko ma da aka koya masa, karatun da rubutun. Da ba koya masa karatu ba ya zai karanto alqur'ani? Ai ya iya karanto alqur'ani saboda an koyar da shi alqur'ani, saboda an karantar da shi alqur'ani. Ya kuma iya rubutu, don haka har ya koyar da al'ummarsa rubutu. Yu'allimuhumul kitab. Babban abin da masu kuskuren cewa ma'aikin Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, Allah kiyashe shi, Allah tsare shi daga wannan bakar sifa. Abin da suka kuskure a ciki suke wannan kasassaba, suke wannan katobara, aya ce ta alqur'ani. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Suratul Ankabut. Wannan aya ita suke kuskure fahimtar ta, sai su yaɓa wa ma'aikin Allah wannan ƙazamar sifa. In sun ji Allah ya kira shi alladhina yattabi'una an-nabi al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, sai su ɗauka sai ce a ai bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, saboda ga abin da aya take cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. To abin da suka manta ko suka makance gabarin ganinsa, aya abu biyu ta kore ga ma'aikin Allah. Ta kore karanto dukkan wani abin karantowa, kamar da ta kore rubutu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko kenan. Abu na biyu shi ma da suka makance gabarinsa, wannan korewa da Allah ya a haƙƙin ma'aikin Allah, aka kore tilawa, ita ce abu na farko wacce ayar ta kore ga a haƙƙin ma'aikin Allah. Ma kunta tatlu, kafin ma ambaci haɗi tilawa aka kore a haƙƙin manzon Allah. Ma kunta tatlu, sannan kuma aka ce wala takhutuhu. To sun makance, sai suka ɗauka kurin rubutu aka kore gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ga arha abin, suka ga abin zai yiwu. To aya ko inda an bi ta a irin wannan wato kasassaɓa da suka ɓaro, to da alƙur'ani ya gama ruguza kansa da kansa. Gashi nan Ubangiji yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi. Anan ya ce yatlu 'alaihim ayatihi, yatlu 'alaihim ayatihi, yatlu 'alaihim ayatihi. Sannan kuma a nan an ce ma kunta tatlu.
A can an ce ya tulu, a nan kuma aka ce ma kunta tatlu. To babbar kasassabar da suka yi, wannan korewa ba korewa ce mutlaka ba, korewa ce wacce Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙaidance ta da wata mudda. Ubangiji ya ce min qablihi, kafin saukar wahayi gare ka ya Rasulullahi, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, babu wani littafi da kake karanto musu ya Rasulullahi kafin saukar alqur'ani. Wala takhutuhu, babu wani littafi da kake rubutawa kafin saukar alqur'ani. Daga abubuwan nan guda biyu da aka kore a haƙƙin manzon Allah, da tilawa da kitaba, an ƙaidance su da min qablihi. To ina suka kai min qablihi? Tunda har Allah ya ce kafin saukar alqur'ani, wannan abu da ya kore, korewar a iya muddar da ta gabaci saukar alqur'ani ne, to yaya muddar da ta biyo bayan saukar masa da alqur'ani? Ashe in ka kuntuka ka ce har bayan saukar alƙur'ani manzan Allah baya tilawar komai, manzan Allah baya rubutun komai, kayi wa Allah ƙarya.
Gaskiya ne.
Allah bai ce haka ba. Abinda Allah ya ce manzan Allah baya karatu baya rubutu a yaushe? Kafin saukar alƙur'ani. Bai faɗi abin mutlaqi ba. Ya ce kafin sauka alƙur'ani ya Rasulallahi ba ka karatu ba ka rubutu. To in ka ce manzan Allah har bayan sauka alƙur'ani baya karatu baya rubutu, ka yi ƙarya. Wa kai wa ƙarya kuma Allah kai wa.
Subhanallah.
Da haka sai dai Allah ya yafe wa malaman da suka yi tuntuɓe, suka munana fahimtar wannan aya, suka muzanta fassararta, har suka gina akan wannan gurɓatacciyar fassara tasu, suka gina kasassabar cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ba inda Allah ya kore iya karatu da rubutu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama korewa mutlaqa.
Na'am.
Abinda aka ce kafin sauka wahayi gare shi.
Na'am.
In kuma da ya zama wannan mutlaqi ne korewar, to har sai ya zama to alqur'ani da aka karanto ga mutanen Makka, ga kowane balarabi a zamaninsa da wanda ma balaraban ba, waye ya karanto alƙur'anin kenan? Waye ya karanta al'umar alƙur'ani a karon farko?
Ma'aikin Allah. Annabi
To ai aya ta ce kuma kunta tatlu. Me yasa ba su kafa hujja da wannan akan cewa manzon Allah bai taɓa karanto ƙur'ani ba, amma suke kafa hujja da ita akan cewa manzon Allah bai taɓa rubutu ba? Ba rubutu kurin aka kore ba, an kore rubutu, an kore karatu. In za ka yadda da aya sai ka yadda da ita gaba ɗaya, amma ba ka raba ka ɗau rabi ka bar rabi ba. Haka in za ka kafa hujja da wannan aya kan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama baya rubutu har bayan saukar wahayi, to ashe ma baya tilawa har bayan wahayi, saboda nassin ayar kenan, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. To wannan matsala ba sai na ci gaba da faɗa a cikinta ba. ‘Yan wannan makaranta na tabbatar a ƙoshe suke da fahimtar wannan matsala. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma saboda irin yanda wannan duhun kan da dama daga al'umma a kansa suke tafi, da haka duk sanda na zo ba zan tsallake ba sai na numfasa a kan.
numfasa
Amin, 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 amin. Saboda in za ka yi sul adabi a janibin manzon Allah ka yi kana sani, in kuma za ka komo kan daidai ka komo kan daidai.
La nabiyya ba'di.
Ma'aikin Allah yana cewa daga abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya bani, ni kaɗai ne da wannan a cikin annabawa, ni ne na ƙarshen annabawa, ni ne cikamakon annabawa, babu wani annabi a bayana. To wannan cika sawar annabta, babu wani annabi da yake cikamakon annabawa in ji ma'aikin Allah sai shi.
Utitu jawami alkalimi wa khawatimahu.
Sannan daga irin keɓantar da Allah ya min wacce bai ba wani annabi ba a gabani na, babu kuma annabin dama a bayana. To Ubangiji ya bani matattaran kalmomi. Wato zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana a layi na salo irin salon alƙur'ani. Matattaran kalmomi. Kalma guda ɗaya amma sai a yi warƙa 1000 akan sharhinta.
Wane mutum?
Wa ullimtu khazanatan nari.
Sannan kuma an bani khawatimahu, an bani kuma ƙurunƙus ɗin zancen. An ba manzon Allah matattaran kalmomi, sannan kuma an ba shi ƙurunƙus ɗin zance.
Wane mutum?
Idan yayi magana an gama ta kenan.
Wane mutum?
Babu mai iya tada maganarsa, kuma babu mai iya zuwa da wata magana kuma wacce ta fi tasa. Tasa ita ce makura.
Na'am.
Maganarsa ita ce matuƙa. In yayi magana to an yi ta an gama.
Wa hamalata al'arshi.
An sanar da ni, ullimtu khazanatan nari, an sanar da ni, Ubangiji ya sanar da ni mala'iku masu tsaron wuta, na san su sun sani.
Hamalata al'arshi.
Wanda babu wani annabi da Allah ya bashi wannan. Sannan kuma an sanar da ni mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, su ma na san su sun sani, babu wani annabi da aka bashi wannan.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu.
An ruwaito ga sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare su da ɗan da uban.
Na'am. Bu'istu bayna yaday sa'ati.
Shugaba ya ce an aiko ni dab da tashin alƙiyama. Sanda aka aiko ni saura ƙiris alƙiyama ta tashi. Shi ma nan a kullum ina yi muku bayanin abin da zai fara zuwa a tunanin mutane. Magi Allah yana cewa an aiko ni dab da tashin alƙiyama. A wani kuma zancen nasa yana cewa an aiko ni da tashin alƙiyama kamar haka.
Na'am.
Ya nuna da sababa da wusɗa, ya ce kamar yadda kuka ga tsakanin yatsun nan guda biyu, ga wannan ga wannan, ai ƙarshen kusanci kenan. Wato kusancinsa da alƙiyama ba kamar kusancin wannan da wannan ba.
Na'am.
Ba kamar kusancin wannan da wannan ba.
Na'am.
A kamar kusancin wannan da wannan.
Na'am.
Gani gata. To in ma shi ɗin ka ɗauka ai duk ba ta sauya zani ba.
Haka yake.
Amma ni na fi ɗaukan cewa ma gani gata ka hatai ne, kamar kusancin da ke tsakanin waɗannan yatsun guda biyu shi ne.
Na'am.
To a nan sai mutum sai ya kamar ruɗe.
Na'am.
Sai ga a yaya an ce dab da tashin alƙiyama, an ce gashi ga tashin alƙiyama, amma yau da aiko manzan Allah sallallahu alaihi sallama shekara 1400 da ‘yan kai. Saboda hijirarsa ma yau shekara 1442 da hijira.
To fa.
To in muka ɗau shekara 13 da ta gabaci hijira muka ɗora ta akan wannan 43 da biyu, za mu samu 55 kenan. Yau da aiko ma'aikin Allah shekara 1000 ake magana da 455. Adadin shekarun aiko ma'aikin Allah kenan. Shekara 1455 su ne adadin shekarun aiko manzan Allah a yau.
Na'am. Na'am.
To yaya yana cewa dab aka aiko ni tashin alkiyama, ga ni gata, amma kuma yau gashi har an shekara 1455. Ga alƙur'ani yana faɗa, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar.
Na'am.
Alƙiyama ta kusa, saura kiris.
Wane mutum?
Daga ma alamar kusancin nata wannan mu'jiza da aka ba sayyidina Rasulullahi ta kecewar wata.
Na'am.
Haka nasin alƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. To amma ya aka yi har yau gashi duniyar tana nan a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan saukar alƙur'anin shekara 1455. To wannan saboda ma'aikin Allah yana magana daidai da ilimin da Allah ya sanar da shi.
Na'am.
Ubangiji yana magana daidai da nasa ilimin.
Wane mutum?
Abin zai fito gare ka a wannan lokacin namu ɗin da wannan itiradin zai iya bullowa a kuma wannan zamanin aka fi samun amsar da za a bayar mafi gamsarwa.
To algabtuwal.
Abin da za ka tambayi kanka,
Na'am.
To wai shin shekarun duniyar nawa tukuna?
Lallai. Lallai.
Ita rayuwar shekarar ta nawa? In ka san shekarar rayuwar duniya nawa, to a sannan ne za ka gane idan Alƙur'ani ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ko in ma'aikin Allah ya ce bu'istu bayna yaday sa'ati, ko bu'istu ana was sa'ata ka hataini.
Ka hatai. Na'am.
To a sannan za ka gane me Allah yake nufi ko me ma'aikinsa yake nufi.
Na'am.
Abin da yau malaman sayan suke magana a kai, shekarun duniya ana maganar shekara kimanin biliyan 5.
Subhanallah.
Shekara biliyan 5 ake magana. To yanzu a cikin abin da ya rayu shekara biliyan 5, sai aka zo aka yi shekara 1455.
Ai ba Ba abin da aka yi.
Me aka yi? Ko sakan an yi a ciki?
Ba ai ba.
A wannan agogon mai lissafin shekara biliyan 5, in aka yi shekara 1455, sakan ma an yi?
Ko sakan ba ai ba.
Ko sakan ba yi.
Subhanallah.
To da wannan za ka fahimci mai ma'aikin Allah ke nufi, mai manzan Allah ke nufi. Da haka alƙiyama, kamar da Allah ke faɗa, la yujalliha li waqtiha illa huwa.
Illa.
Ba ni iya gaya maka gasan da za a tashi alƙiyama. Shi kaɗai aka gaya masa, ko a ce su su biyu.
Na'am.
Da shi da Jibrilu.
Na'am.
Da shugaban halitta da Jibrilu sun san yaushe za a alƙiyamar, amma ba a yi izinin su faɗa ba.
La ilaha. Na'am.
Naka da Jibrilu ya zo yana tambaya sa matar sa'atu,
Na'am.
da ya tashi ba shi amsa bai ce Allahu alamu ba, bai ce ban sani ba, sai ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'ili. Sai ya masa kamar giga zana, ya zaka tashi balli? Yace ni da kake tambayar ai ban fi ka sani ba, ai kai ma ka sani, in so kake na faɗa kai fara faɗa. Shine abin da yake nufi da mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, yana nufin dukkaninsu da shi da shi sun sani, amma kuma sai ya tayar da shi yana nuna cewa Allah bai izinin a faɗa ba, naka ba zai bashi wannan amsar ba. Da bai sani ba, da ba a sanar da shi ba, ana tambayarsa zai ce Allahu alam, ko ya ce a ban sani ba, ba a sanar da ni ba. Amma bai ce ba a sanar da ni ba, bai ce Allah shi ne masani ba, sai ce a ban fi ka sani ba.
Na'am. Wa fi riwayat ibn Wahb.
Haka yana da fagagen da an samu malaman da suka ji tumbatsa ta ilimi sun ɗan yi wani rarrafe, sun yi mamure-mamure.
To.
Malamai da dama sun yi lalibe cikin duhu su mamuro yaushe alkiyama za ta tashi, shekara nawa ta rage wa duniya ai alkiyama.
To.
To duk mamure-mamuren nan da suka yi babu wanda ya canka.
La ilaha illallah.
Saboda duk malaman da suka yi wannan, ba na so na ce sun yi kankan ba.
Allah ya mutu.
To amma wannan mamare-mamaren da suka yi, duk mamare-mamaren da suka yi, lokacin ya zo ya wuce.
Shikenan.
Ga duniya daram.
Ga ne mutum.
Rayuwa ma kamar yanzu ne ma ake yin ta. To ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Na'am. Na'am.
Ilmuha inda rabbi.
Na'am. Wa fi riwayat ibn Wahab.
Ya zo cikin riwayar mallan dan Wahabu.
Annahu sallallahu alaihi wa sallam qala.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Sal ya Muhammadu.
Ya shugaba, ka tambayi abin da duk zaka tambaya, ka roƙi abin da duk zaka roƙa, mu baka.
Wa qultu ma as'alu ya rabbi.
Ka ji masani.
Na'am.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
Wannan amsa ita ta nuna ya fi kowa sanin Allah.
La ilaha illallah.
Shi ne ya fi kowa sanin Allah.
La ilaha illallah.
Aka buɗe masa karimcin, aka buɗe ƙofar karimcin hanhai, aka ce roƙi abin da duk kake so a yi maka. Waye in banda shugaba sallallahu alaihi wasallama mahalicci zai masa wannan? Bai shiga jido lodin buƙace-buƙace yana talabtawa yana talabtawa ba.
Ana bashi wannan dama da ya tashi shi kuma sai ya ce, Ubangiji, me zan roƙe ka? Sai ya mai da abin ga Ubangiji. Sai yake roƙon shi Ubangijin ya gaya masa abin da zai roƙe shi. Roƙi abin da duk kake so mu baka. Sai ce, to Ubangiji, me zan roƙe ka?
نعم.
Wato bai san ma shi ne zai roƙa ba. Da haka yana roƙon a sanar da shi me ya kamata ya roƙa.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi ya sayyidi ya rasul.
اتخذت إبراهيم خليلا.
To daga dai irin karimcin ka Ubangiji, na san ka riƙe annabi Ibrahimu badaɗinka.
وكلمت موسى تكليما.
A irin karimcinka da falalarka, na san ka zantar da Annabi Musa, ka yi zance da shi fai ba da wasiɗa ba, da kai sai shi.
واصطفيت نوحا.
A irin falalarka daga ‘yan uwana annabawa, na san ka zaɓi annabi Nuhu, ka kira shi da cewa zaɓaɓɓenka ne. Inna Allah tafa Adama wa Nuhan.
نعم. وأعطيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Duk daga irin karimcinka da falalarka, annabi Suleiman kuma ka ce ka bashi ka ta fara mulki, hamshakin mulki, gawurtacciyar sarauta, wacce ka ce ba za ka sake ba wani bawa irin wannan faffaɗan mulki na annabi Suleimanu ba a bayansa.
نعم. قال الله
Ya roƙi ka haka.
قال الله تعالى.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce da shugaba,
ما أعطيتك خير من ذلك.
Ce to shikenan, albishirinka, ba ma sai ka roƙe ni ba. Ce na baka abin da duk yafi wannan da na ba su.
أعطيتك الكوثر.
Daga abin da na baka wanda duk yafi wannan ɗin da na ba waɗancan da suka gabace ka, na baka alkausar.
نعم. وجعلت اسمك
An yi saɓani mai Allah ke nufi da alkausar.
نعم.
Inna a'tainaka alkausar.
نعم.
Magana mafi shura cewa tafki wanda yake a tsakiyar aljanna, wanda Allah ya ba sayyidina Rasulullahi wanda 'yan aljanna insha Allah za mu je mu sha da da kan annaba zuwa kan muminai zuwa siddiƙai zuwa shahidai zuwa muminai zuwa musulmi.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Duk za mu sha shi insha Allah.
الله يسلمك. نعم.
To magana mafi shuhura an ce shine alkautsar ɗin.
نعم.
Akwai kuma wata magana da take cewa shi kansa alkur'ani shine alkautsar ɗin.
نعم.
Akwai kuma wasu fassara-fassara.
نعم. وجعلت اسمك مع اسمي ينادى به في جوف السماء.
Sannan na sanya sunanka tare da sunana, na gwama sunanka da sunana, inda duk aka ambace ni sai an ambace ka kai ma. Daka hatta a cikin masarautata ta sama, masarautar sammai bakwai, masarautar kursiyu, masarautar al'arshi, masarautar Sidratul Muntaha, irin yanda ake ambato na a cikin waɗannan masarautu na sama, kai ma Muhammadu haka ake ambatanka.
لا إله إلا الله.
Wato yana daga ibadar mala'iku ba ambatan Allah kurin ba, sai sun ambaci annabi Muhammadu
نعم. صلى الله عليه وسلم.
a cikin sammai.
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
To da haka da sama da ƙasa duk in an ambaci Allah sai an ambaci wannan babban bawa nasa, sayyidina Rasulullah. In za mu yi sallah sai mun ambace shi. Kai yayin da ma za a gayyato masallatan su zo ga sallah sai an ambace shi.
يعني mutum.
In an zo ana kintsi, kowa yana sabunta ɗamara zai tsunduma cikin sallar, sai an ambace shi. In an tsunduma a cikin sallar sai an ambace shi.
Yani mutum.
In za a fita daga cikin sallar sai an ambace shi. In an sallame daga sallar sai an ambace shi.
صلى الله عليه وسلم.
Ita ku sallah ita ce ƙololuwar ibada.
Allah.
Babu ibadar da ta kai sallah.
Na'am.
To a ƙololuwar ibada da muke wa Allah, Ubangiji ya bautar da mu da bayan ambatansa sai mun ambaci ma'aikinsa.
Sallallahu
Hatta a cikin bautar da muke masa.
La ilaha illallah.
A bisa turmuzar hancin waɗannan kidahuman da ba su fahimci komai ba, wala daga littafin Allah wala daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai har su dinga cewa wai musulmi wai sun wuce gona da iri.
Na'am.
Wai wajen girman manzon Allah an wuce, ana wuce gona da iri, ana wuce gona da iri. Yaushe aka zo gonar ma?
Wane mutum?
Bare har a wuce ta.
Wannan gona ai ta yi wa bayi nisa, ba a ma zo ta ba, Bari har a wuce ta.
Wane mutum? La ilaha illallah.
Haqiqatur rasuli Laysat tu'rafu wala bidalwin min uquli tughrafu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai Allah kaɗai shi ya san kayansa.
Allah. Na'am.
Abu dai guda Allah ya ɗora mu akai, maki Allah ya koyar da mu, tare da duk darajojin da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi, tare da duk girman da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi, amma yana nan dai a matsayinsa na bawan Allah.
Allah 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 Allah.
Duk girman da aka bayar, duk ɗaukakar da aka bayar, duk matsayin da aka bayar, duk kusancin da aka bayar, duk ƙaunar da ake masa, bawa ne dai na mahaliccin.
Allah. La ilaha illallah.
Kuma wannan shine cikar ɗaukakar, shine cikan girma, shine cikar matsayin, shine cikar kusancin.
Na'am.
Bawa ne, bawan nawa?
Na Allah.
Na Allahu.
Na'am. وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
Haka na daga abin da Allah ya ba wa shugaba, kamar da yake tahaddusi da neman Ubangiji yake gaya mana, Ubangiji ya ce da shi, na sanya duniya gaba ɗayanta wato tsatsarka gare ka kuma mai tsarkakewa gare ka da al'ummarka.
Na'am.
Zaka a ko'ina za ku iya tsayawa, na yi muku izini ku tsaya a ko'ina a bayan ƙasa ku gaishe ni, ku bauta min. Sannan kuma na yi muku izini kowane nau'in fuskar ƙasa za ku iya shafa ku tsarkaku a yayin da za ku gaishe ni in kun rasa ruwa da za ku tsarkaka da shi.
Na'am. وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Kai kaɗai ne a dukkanin bayi na lamunce maka gafara. Na gafarta maka gaba ɗayan abin da yake da gare ka, da wanda ya gabata da wanda ya jinkirta.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Komai kaga dama za ka iya yi min, ba kai laifi ba in ka yi.
لا إله إلا الله.
Duk abin da kai min na gafarta maka, da haka ba ka da laifi a wajena, ko me za ka yi.
لا إله إلا الله. فأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Da aka ba shi wannan shi kuma yayi sai ce afala akunu abdan shakura. Da aka ba shi yanci, aka ba shi dama, aka buɗe masa ƙomar duk abin da ya ga dama yayi, an gama ya masa gafara, ba abin da zai yi Allah ya caje shi da shi. Sai fa kowa bin Allah, sai fa kowa tsoron Allah, sai fa kowa bautar Allah. Aka tambaye shi aka ce yaya bayan Allah ya ce ya gafarta maka da wanda ya gabata da wanda ya jinkirta, ya kake ta wannan haƙilo na bautar Allah? Sai ya ce afala akuna abdan shakura.
Allah.
Wannan yake tsaraita zindiƙan da suke ƙaryar ma'arifa ta Ubangiji, suke ƙaryar kusanci da Ubangiji, su ce wai sun taka wani matsayi a ma'arifa ta Ubangiji, sun kai wani matsayi a sanin Ubangiji, su dinga alfasha suna masha irin yadda ransu take so, su ce a wani matsayi ne su sun kai shi, maƙaryatan banza.
Na'am.
Zindiƙai.
Na'am.
Ai wanda ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah shi ya fi kowa tsoron Allah.
Na'am.
Wanda ya fi kowa girma a wajen Allah shi ya fi kowa bin Allah.
Na'am.
Da haka aikinsu shi yake ƙaryata su, yake nuna babu tsinannu a cikin bayi irinsu, babu manisata gaburan Allah irinsu. Gwargwadon kusancinka ga Allah, gwargwadon binka ga Allah, gwargwadon kusancinka ga Allah, gwargwadon tsoronka ga Allah, gwargwadon kusancinka ga Allah, gwargwadon saninka ga Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Na'am. Na'am.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Na'am. Na'am.
Amin. Da haka ‘yan ɗariƙa su shiga taitayinsu.
Na'am.
Ba za a samu matsayi a wajen Allah da saɓawa Allah ba. Ba kowa bawa yake a wajen Allah ba a lokacin da ya taka dokar Allah. Ba a bakin komai bawa yake ba lokacin da ya kangara ya yi faskara ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Bawa zai zama wani abu gwargwadon yanda ya bi Allah. Zai zama wani abu gwargwadon yanda ya bauta wa Allah. Zai zama wani abu gwargwadon yanda ya ɗaukaka mahaliccinsa, ya girmama mahaliccinsa. Amma ya za a yi bawa ya wulaƙanta mahaliccinsa sannan kuma ya zama maɗaukaki a wajen mahalicci?
La.
Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya ba mu istiqama.
Amin.
Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Kai kaɗai ne a dukkan bayin da na halitta, in ji Ubangiji, ya Muhammadu, kai kaɗai kake tafi a cikin bayi bawan da an masa gafara, gafara wacce babu wata tantama a kai. Kai kake da garantin gafara, an yafe maka komai, an gafarta maka komai. A dukkan bayi da na halitta, in ji Allah, babu bawan da ne wannan sai kai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya sayyidi ya rasulullah.
نعم. وجعلت قلوب أمتك مصاحفها.
Daga irin abin da na baka kai kaɗai na bawa a cikin sauran annabawa da manzanni da suka gabace ka, na sanya zukatan al'umarka ta zama su ne littattafan al'ummar taka, littattafai da suke ɗauke da littafinka. Wato yana nufin dukkan littattafan da ya saukar ga al'ummatan da suka gabace mu, na annabawan da suka gabace sayyidina rasulullahi, babu wani littafi da Allah ya buɗe ƙirazan wata al'umma da ya iya hore musu haddace da tsere wannan littafi na Allah sai littafin da aka saukar wa sayyidina rasulullahi. Ba al'ummar da aka bata haddar littafinta sai ummatu Muhammadi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. At-taura bata samu wannan ba, injila bata samu wannan ba, zabura bata samu wannan ba, suhufu Ibrahima ba su samu wannan ba. Babu wani littafi da Allah ya saukar wanda ya samu wannan sai alqur'ani. Babu wata al'umma da Allah ya karrama ta albarkacin annabinta ya bata wannan baiwa sai ummatu Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu annabin da Allah ya bawa al'ummarsa irin wannan baiwa sai sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Na'am.
Kuma kaga wannan mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, wannan khususiya a kullun daɗa bayyana take, tare da wato magaji magaji, haka al'ada take. Amma a babun wannan mu'jiza ta alqur'ani, ita mu'jiza ta alqur'ani babu magaji magaji a cikinta.
Wane mutum?
A kullun daɗa yin gaba take. A wannan babin na hadda alƙur'anin, irin yadda Allah ya sahare hadda alƙur'ani a wannan zamanin ba a taɓa sahare shi a baya ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Mahaddatan da ake da su a wannan zamanin ba a taɓa samun irinsu ba.
La ilaha illallah.
A zamanin da suka wuce.
Wane mutum?
Wajen yawan da itiƙanin da tajwidin da kuma gwanintar. Yau in ka ji irin yadda wasu aka hore musu alƙur'ani, ‘yan yara matsi-matsi, yaro kamar ‘ya tsana,
Ya ne mutum.
amma sai ka ji ya haddace alƙur'ani daga baƙara zuwa nasi. Sai ka ji a datso aya a can a jeho masa, sai ka ji ya cafka, a cafo ta a can, sai ka ji ya cafka ya ɗora a kai, a cafko waccan. Sai ma ya dinga faɗa ma shafin alƙur'anin ma nusuha kaza ga da kalmar da shafi na kaza ya fara, shafi na kaza ga da kalmar da ya fara, ga da kalmar da ya ƙare. Wannan abin da suke yin aiko kwamfutan ma ba za ta yi shi ba.
Gaskiya ne.
Eh to dama an sai ta ba me ba za ta yi ba. Amma dai zuwa yau ban ga an mata irin wannan saitin da zai irin wannan abin da ake yi.
Musamman sauri, ba za ta yi sauri ba. Ba za ta yi sauri ba.
A za ta yi. Za ta yi. Za ta yi sauri. Illa dai su kansu masu tsara kwamfuta da ita ba ita take yin kanta da kanta, take tsara kanta da kanta ba, sai an tsara mata. Kamar a kuce. Babbaga uce.
Ta ne mutum.
Sai abin da aka tsara mata, sai abin da aka shirya mata.
Wa habbatu laka shafa'ataka.
To wannan hususiya ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji yana cewa na ɓoye maka cetonka, wato yana nufin ceto mafi girma, ash-shafa'atul uzma, al-maqamul Mahmud, wanda wannan matsayi ne na ƙasaita, na bajinta, na nuna isa a gurina, wanda ba annabin da na ba wannan matsayi sai kai ya Rasulullahi.
Falam uhabbiha li nabiyyin ghayraka.
Ban ɓoye wani annabi wannan matsayi na al-maqamul mahmudu da ash-shafa'atul uzma ba sai kai ya Rasulullahi.
Ko me yake nufi da ɓoye wannan?
Baka da banki?
Allah ga mutuwa. Na'am, da akwai.
To baka da ajiya?
Akwai. Akwai.
Yan sai aka yi sa'a sai wani alhaji ya kawo ma hadiya ta Ramadanin nan, sai aka kawo ma rabin miliyan.
Allah Alhamdulillah.
Ya za ka yi?
Zan adana ta.
Za ka yi me?
Adanawa.
To kaga ka ɓoye. Wannan ɓoyewar ita ce adanawa.
Allah ya
Adanawar.
To.
In so kake ka ji na sauya kalma, to adanawa.
Allah ya fito. Na'am.
Galiban ai abin da za ka adana shi ai ɓoye shi kai.
To na'am, Allah ya fito.
Shi yasa kusan suke tashi kusan kunne guda.
To.
Da ɓoyewa da adanawa.
Allah ya fito mana.
In kana so ka adana abu ba fito da shi fili kake.
Gaskiya ne.
Ɓoye shi kake.
Gaskiya ne. Na'am. Wa fi hadisin akhara rawahu Huzaimatu.
Ya zo cikin wani hadisin wanda sayyidina Huzaifatu ibn al-Yamani ya rawaito.
Basharani yani rabbahu azza wa jalla.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi min albishara, yana nufin waye ya masa albisharar?
awwalu man
Mahaliccinsa azza wa jalla.
Na'am. Awwalu man yadkhulul jannata ma'i min ummati 70,000.
Yi min albishara da cewa farkon tawaga ta farko, ayarin farko, banga-bangar da za ta rufa manzan Allah baya, tawagar VIP, wato shiga aljanna ɗiban farko, wannan rundunar wacce insha Allah muna cikinta, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ma kulli alfin 70,000.
Wato mutum ne Muhammadi zaɓaɓɓe har mutum 70,000.
Wane mutum?
Tare da kowace ma kulli tare da kowace dubu akwai wata 70,000 ɗin.
Ma kulli alfin sab'una alfa. Wane mutum?
Wannan wataƙila in muka bi keke da keken lafazin hadisin zai zama 70,000 sau 70 ke.
To.
To zai iya yiwuwa kuma ya zama abin da ma'aikin Allah yake nufi, ya zama ma'aikin Allah yana nufin wato 70,000 sau dubu.
To sau dubu.
Zai kuma iya yiwuwa wataƙila kuma ya zama ana nufin 70,000 ne sau 70,000.
Ya ware wannan.
Eh to amma ai abin da zaka lura da shi ba gaba ɗayan masu shiga aljanna na al'umma sa ake magana ba.
To.
Ana magana zaɓaɓɓu 'yan sahun farko a cikin shiga.
To. To.
Haka idan mun ɗauka cewa 70,000 sau 70 ake nufi, za mu samu miliyan 4 kenan
Da 900,000.
Da 900,000.
Allah ga mutum.
Idan kuma muka ɗauka cewa ana nufin 70,000 ne sau dubu, to za mu samu miliyan 70 kenan.
To Allah ga mutum.
In kuma muka ɗauka cewa 70,000 ne sau 70,000 ake nufi, to za mu samu biliyan 4 da miliyan 900.
Da miliyan 900. Na Allah ga mutum.
To wallahu alamu wanne ne ainihin abin da shugaban yake nufi a ciki, ko ma dai wanne ne ake nufi?
Allah.
Idan miliyan 4 ce, idan miliyan 70 ɗin ce, idan biliyan 4 ce, Allah ya sa muna da
Amin. Laisa alaihim hisabun.
Wanda waɗannan NBIP ne, tawagar manzan Allah ce, tawaga ce ta 'yan alfarma.
Wane mutum?
Alfarma wa alfarman manzan Allah.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ba bincike, ba hisabi.
La ilaha illallah. Ya Allah.
Wa man intama li dawi sa'adati yas'ad.
Na'am. Na'am. Wa atani.
Allah ka bar mu da manzan Allah duniya da lahira.
Sallallahu Amin.
Allah ka haɗa mu da manzan Allah duniya da lahira.
Amin.
Allah ka tashe mu ta sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi
wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير راهمي وسلي على المختار من آل هاشمي شفيع الورى يوما إذا أمره شطا